Tashi. Gwamna, lokaci na farko zuwa ga gwamna ne, lokaci na biyu zuwa ga 'yan ɗariƙa da kuma 'yan tatsini, lokaci na uku zuwa ga malamanmu na Ahlus Sunna. Lokaci na farko, bari mu fara da shi kan shi gwamna. Ko shakka babu, wannan mataki da gwamna ya ɗauka mataki ne mai kyau, kuma muna appreciating ɗinsa, kuma muna jinjina masa wajen ƙoƙarin wanzar da zama lafiya. Amma tambayar da nake so in shine, shin gwamna, har ka gama maganin insecurity ɗin da ke cikin jihar Neja, kashe-kashe da 'yan ta'adda suke yi da hana mutane zuwa makaranta da kasuwa, har ka gama da wannan? Gwamna, ka gama magance matsala ta education a jihar ka? Kowane talaka ɗansa yana zuwa makarantar gwamnati kuma ya je ya sami ingantaccen ilimi? Gwamna, ka gama yin tituna, ka gama gyara titunan da suke cikin jihar Neja? Gwamna, ka gama inganta albashin jami'an gwamnati? Gwamna, ka gama inganta asibitocin da ke cikin jihar ka? Duk waɗannan tambayoyi ne da gwamna ya kamata a ce ya bada amsar su, kuma ya haɗa a cikin jawabansa a cikin wannan zama da ya yi. Duk da dai tattauna nasa yana da yawa, amma wannan wani ɓangare ne aka yanko. Amma ban tsammani ya tattauna wa'annan matsalolin gaba ɗaya kan cewa ya magance su ba, sannan yake moving to the next level, ƙoƙarin samar da zama lafiya tsakanin aƙidu ko addinai. Ko shakka babu, ba ma tare da duk wanda zai zo ya kafa kujerar wa'azi ya kafirta musulmi, wanda mu ba ma yin haka. Ko mun yadda a ɗauki mataki akan duk wanda yake yin haka. Wannan duk ma an ɗauki mataki akan haka, to za ma ka samu lada. Amma abin da nake so gwamna ya ƙara a cikin jawabansa shine ya yi ƙoƙari ya tabbatar da kuma ya kawo dokar da zai sa duk wani abu da za a yi da sunan addini, in dai musulunci ne, to ka tabbatar da ka yi dokar da zai zama abin ya takaito akan Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wannan shine abin da aka aiko manzon Allah da shi. Ala inni utitul kitab wa mithluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an bani littafi da kuma wanda yake wato hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce an bani Alkur'ani, an bani hadisi. To duk wani ibada da za a yi shi, in dai har baya cikin Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to muna so gwamna ya sa doka kan cewa duk wanda ya kawo wannan ya kawo rikici, ya kawo tashin hankali, ya kawo rabuwan kai. Kuma muna so gwamna ya ɗauki mataki game da cewa musulmin da suke zuwa su dinga bayyana wani abin da baya cikin Qur'ani, su ce duk wanda bai yi shi ba maƙiyin manzon Allah ne. Wannan shi ma ta da rikici ne. Ya kamata gwamna ya yi doka akan wannan. Muna goyon baya, amma kai balancing. Lakurawa mutane ne da ya kamata ka yaƙe su da ƙarfin gwamnati, ka tabbatar da ka kawar da su saboda sun kawo tashin hankali da sauransu. Sai daga ƙarshe gwamna sai ce Shehu Uthman bin Fodi ya jaddada da'awar musulunci. Wannan gaskiya ne, duk da ba a rasa kurakurai ba, ɗan adam bai kuskure ne. Amma ko shakka babu, abubuwa masu yawa sun tabbatar da Shehu Usman bin Fodi rahmatullahi alai ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da musulunci bisa karance-karancen littafansa da muka yi.
Shikenan, ko kun ga abin da kuka ja muna, kun ga abin da muka ja muna. Sai ni ce a je a samu wannan masussukan, a je a samu shak masussuka, a bashi haƙuri, a zo a zauna, kada abin nan ya nisa. Gashi abin da kuka ja muna. Yanzu kuna ji kuna gani, gwamnan Niger State, gwamna fa ya fara karɓar bayanan masussuka. Ya ce duk muka sake wa'azi muka ƙara kafirta wani, to a kulle masallacinmu. To dama ina ne mafitar mu? Na ga muku ba kwa ji. Yanzu gashi, to yanzu masussuka ya yi nasara a kanmu a jihar Niger State. Ko kana so Ko ka aje gemu, ko ka dangala wando, ko ka ji ko kar ka ji, dole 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 kana ji masu suka yayi wa'azi kuma ya caki hadisanka, kuma dole ka zauna lafiya saboda gaskiya ya faɗa. Kai kuma in kana da ƙarfin ƙwaƙwalwa ka kare shi, ka kare shi da ƙwaƙwalwa ba da zagi ba. Yanzu ga shi kun ji abin da gwamnati ta ce, ya ce duka ba wanda aka haifa ba da Salatul Fati ba. Ku ne ku kuna tsine wa Salatul Fati. To yanzu ina ne mafita? Ku faɗa mana ina ne mafita, mi za mu ce? Na gaya muku, ana gaya muku, ana gaya muku magana, ku zo mu haɗa kai mu je mu roƙe shi kai ya muna wannan ritaya. Wannan ritaya ta gangaro kuma sauran wata 7 zaɓe, sauran wata 7 zaɓe, kun zo kuna ja mana asara. Har yanzu ban gama linta ba kuma ban da mashin, amma gashi kun zo kun ja min asara. Ni kuka ja min asara, ni wannan abun na rantsi da Allah kun ja min asara.
A minute, let's watch the video. Let's watch the video. Just a minute.
Shek Masussuka, dan Allah ritayan nan kai haƙuri, dan Allah ritayan nan a yi haƙuri, a bari bayan zaɓe Masussuka a zo a gwabza. Ka bari ba wallahi ba za mu zauna ba, amma dan Allah dan Annabi Masussuka, Shek Mai Haya Masussuka, ka taimaka bayan zaɓe.
Kwankwasa baya yaudara.
Insha Allah zan tattaro
Kwankwasa in kai magana da shi yau.
ka rankwashi kan kowa, amma ni a taimake ni. An mun alƙawari Masussuka, an mun alƙawari wannan shekarar zan gama gini na, wannan shekarar zan sayi mashin, za a sayi mashin. Yaushe rabon da ga malam ya kira waya an daga? Yaushe rabon da in ga an kawo mana ziyara manya-manyan malaman, manya-manyan yan siyasa nan sun daina? Masussuka kayi ritaya nan dai a tsatsaye ka mana ritaya. Billahi kowa tsoron taba kai, kowa tsoron cewa yake aje a zaɓi wani ɓangare ɗaya. Idan muka ce idan suka ce wallahi a cikin ƙasa suna gaya mana cewa ga wanda za mu zaɓa, amma ba zan faɗa ba sai bidiyo na gaba. Sun faɗa mana ga wanda za mu zaɓa, amma ba za su iya fitowa a loudspeaker su faɗa ba saboda tsoron ka musu mugun yanka.
Wannan kenan. Magana da zan rufe da ita magana ce da ta shafi su Baban Chinedu. Na kira shi ɗazu, ina so mu magana da shi, ban same shi ba. An gane? Allah sa bai goge ba. Akwai abin da nake so in gani yauwa. Kowa ya san cewa akwai ƙoƙarin da suke wajen shiga dazuka su yi da'awa. An gane? Wanda dama organization ɗinmu yana daga cikin ɓangaren da ta ɗauka. Akwai ɓangaren wato musuluntar da mutane da kira. Kullum ina faɗa ina cewa in dai Allah kake nufi a harkar addini, duk sanda kaga wani ya fito a wani guri, to ba damuwa ya kamata ka ya shiga ranka ba, farin ciki ya kamata kai, domin ba dan samuwar shi ba da wajibin yana kanka a nan sai ka yi, kuma sai ka je kaya wancan. A wannan ɓangaren da aka samu irin su Baban Chinedu da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya amfani da su a lokacin da ya dace amfani da su, yana wani abu ya bari ya sawo shi kan wannan hanyar, kuma gwargwado daga lokacin da ya bar wancan ya dawo nan, kowa yana ganin shi, hatta ko shigarsa ta kamala, duk wani abu da yake da alaƙa, ba wai haɗawa ba, yana yin abin da Bahaushe ke cewa ana bara ana karuwa. To mu samuwar shi ya tare mana wannan hanya, muna jin cewa wani nauyi ne ya sauke mana a wannan ɓangaren. To sai aka samu wancan zindiƙin na Katsina, sai ya zo waye ne sun haɗa kai da Kiristoci, wai dan mai wai su Babanci ne da za su dinga ɗaukar Bible suna fassara su je coci ana muƙabala da su, wai za su tayar wa da Najeriya fitina. Wancan zindiƙin da muka ce muku ɗan Kala Katan can, ɗan kwangila ne, addinin Musulunci yake so ya rusa. Yanzu ya ɗaga wani fam wai na masu kai. Tun da kake ka taɓa ganin wani ya je wajen sha musulunta? Ka taɓa gani? So mu muna jin cewa abin da ya shafe shi, ba mu ce maka Babanci ne da ba zai kuskure ba, zai iya yi, dan adam ne kamar yadda ni ma mai magana zan iya yin kuskure. Amma wallahi abin da nake da yaƙini a raina yanzu shine alherin da yake yi wa addinin Musulunci ta fuskar da ba rigima yake yi ba, ba zagin mutane yake ba, magana yake yi ta ilimi a tattauna. Duk wanda ke bibiya, ko ba haka bane? Haka ne. Shi wannan da yake magana cewa wai ana neman kuɗi da sunan cuwa-cuwa, da Allah kuɗin shi ne? Inda in ni mutane suna ban mamaki, in an ci a yi abu in bai shafe ka ba, ka ci gaba da harkar da ke gaban ka. Shi yanzu yana kallon bai kamata ba su dinga fassara Bible, amma shi fa ya ɗauko hadisan Bukhari da Muslim yana musu fassara gatari, eh, yana musu fassara ba Shi kuma Baban Chinedu cewa wannan karatun da ya je babansa ya ɗauki nauyinsa ya yi shi, ya ce wallahi bai taɓa sanin hikimar Allah ba wajen sa wa baban shi ya tsaya wannan karanta. Kaga shi abin da yake yi koya yi, kuma in ya faɗa abu, abin da ya kamata a ƙaryata shi ta fuskar wa? Ta fuskar dalili. To Baban Chinedu, da kai da Malam Adam Ashaka, saƙo ya kai gare ku daga wannan majalisi. Abinda duk kuke yi na daidai muna goya muku baya, muna tare da kuma maganan cewa a kawo kuɗi a aiki, Ƙur'ani ne ya fara maganan man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Shi fa Allah ma da ya tashi cewa ya rance ce a bashi. Duk wanda ke sukar a kawo kuɗi a aikin addini yana ganin ba daidai ba ne, to ya fara suka Ƙur'ani. Allah ya kawo anfiqu, ku ciyar, wa anfiqu man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Qur'ani ya yi ilanin a kawo gudunmawa a wancan lokacin gwargwadon irin hanyoyin da ake da su na karɓarwa gudunmawa. Har Allah ma sai da ta kai ya ce ha antum haula'i, kunan kuɗin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana cewa ku kawo kuɗi dan a ciyar da addinin Allah gaba, amma fa minkum me cikin ku ana samun maruwata. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu mi annasi. Da ya ce ana cuwa-cuwa, shi wannan ɗin bai karanta Ƙur'ani ba. Duk cuwa-cuwar da zaka ce wani yayi ta kai cuwa-cuwar Allah ya ba da shaida ya ce wani na yi. Yahudu da Nasara ai da shaidar Qur'ani Allah ce ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa ko inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sannan bayan wannan wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su bi tafarkin Allah. Amma kaga waɗanda Allah ya ba da shaida akan su cewa suna cuwa-cuwa, sai ya ajiye Qur'anin da ya ce yayi imani da shi, sai ya ƙi tsayawa yi magana akan su, sai ya dawo kan waɗannan. Shi baƙin cikin shi ya ga dai ana musulunta, shi ya kwammace da musulmi ya da wanda ba musulmi ya musulunta, billahi lazi gare ta zama a kafircinsa. Shi yasa kaga ai yanzu su Kiristoci suna fitowa su claiming cewa ana samun masu kiristan masu yin ridda, ko ba sa faɗa. Ya bai ce musulmi ya ban musulunci shiga kiristanci ba matsala ne, sai ya ce musulmi ya bar kiristanci ya shigo musulunci shine matsala. To dan in ka fahimci saƙon shi, ka gane kafa shi aka yi da sunanmu, amma kuma ba mu yake wakilta ba, wasu mutane yake wakilta da wannan rigar. An fahimta yi? To saƙona na ƙarshe, a Baban Chinedu, idan da ba a fara baku kuɗi ba da sunan da a wannan, to lokaci yayi da ya kamata a dinga baku kuɗin nan daga sai ku yi da a wannan. Ko ba shikenan ba? Ni alhamdulillah ina cikin mutanen da nake ƙarfafa su, ba wai da abin nan ba, da kuɗi na nake taimakawa, saboda ni na gamsu da abin da suke yi, kuma ban taɓa faɗa ba sai yau, kuma ina faɗa ne don in ƙarfafa mu wasu. Saboda haka za mu saki saƙo. Duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ga account ɗin shi, kuma na rantse da girman Allah ba mu magana da shi ba. Wannan account ɗin, ni da nake magana zan fara saka ₦100,000 a ciki, sannan kuma zan sa a ɗauko receipt ɗin a jikin bidiyon da za a saki a saka. Saƙon shine duk wani mai kishin addinin musulunci, idan wannan bidiyon ya kai mai, dan Allah ko naira kai ko 200 ce za ka iya transfer account ɗin nan. Dan Allah kowa ya daure abin da yake da shi ya sa musu. Me za a yi, me za a yi, ba ruwanka. Shikenan ka kyautata musu zato, shikenan ka bayar dan Allah. Dama in ka bayar su za su biya ko Allah ne zai biya? Ina ruwanka? To dama mu da muka gamsu da abin da suke yi, to wannan sako ne. Da haka wannan account ɗin Moniepoint ne, 53, za mu faɗa a hankali, 53 50 57 84 sai 71. Ko ₦200 ce Allah ya hore maka, Ai dai na san ana transfer 200, ana transfer 500, ana yi 1000. To dan Allah, duk wanda saƙonmu ya kai mai, in yana musulmi kuma yana kishin addinin musulunci kuma yana da hali, dan Allah abin Allah ya hore mai a account ɗin nan ya saka. Da haka za mu sake faɗa: 73, a'a, 53, an sa, sai 50, sai 57, sai 84, sai 71. Wannan shine account ɗin Moniepoint ne. Da haka duk wanda yake da gudunmawa ya sa, ni ma zan saka a ciki. Ba magana kawai ne maka a shiga cikin lima ta quluna ma la taf'aluna. Yawa na faɗa kuma zan yi aikace. Kuma babanci ne da ka ƙara haƙuri, kuma da kai da waɗanda suke taimaka muku a harkar da'awa, ina roƙon Allah ya tsare ku, ya tsare muku imanin ku da mutuncin ku. Wannan shine. Saboda haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.